Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Room ɗin mom ta fara wucewa ta ajiye kuɗin, sannan ta fito. Lokacin su mom duk suna main falo ana ta hotuna. Bata so yin hotuna ba, amma haka aka ja ta ta shiga, fuskar ta kwata-kwata babu fara'a, amma ta yi kyau sosai a hotunan da aka yi. Daga ƙarshe zamewa ta ta gudu ta koma ɗakinta, ta bar su Biba suna ta aikin ɗaukar hotuna. Bayan sun gama ne suka koma ɗakin ta, suka same ta kwance ta lumshe idanunta saman gado. Suka zauna suka ce, "Ashe kina nan kin gudu, ai mun ɗauka angon ne ya zo ya janye amaryarsa." Banza zai ta yi ta share su ta ki kula su. Suna nan zaune suka ji a falo ana ta hayaniya, ana cewa ga ango can, ga ango can ya zo. Ummi ce ta ce, "La, ga ango can, bari mu je mu gan shi ko ya kai amaryar ta mu kyau." Gabaki ɗaya suka miƙe cikin sauri. Zai ta riƙo Biba tare da buɗe ido ta ce, "Wallahi babu inda za ki je ki banni." A kai Zai, ango ne fa zan je in gano maki. Ba za ki banni in je in gan shi ba? Ƙwalla ce ta cika mata idanu, nan Zai ta faɗa jikin Biba tana kuka ta ce, "Wallahi Biba, bana ma son ganin shi, ban san ya zan yi ba, wallahi bana son shi." Rarrashin ta Habiba ta shiga yi, da ƙyar ta samu ta shawo kanta ta daina kukan. Suna nan a haka su Rahama suka shigo suna ta santin ango. Dariya Biba ta ce, "Da alama dai angon Zai ya haɗu da yawa. Ke dai bari sai ma kin gan shi, ya haɗu sosai, ya so ma ya fi amaryar tasa kyau. Baki gan shi ba fa, ke kin ga shigar da ya ne inda kika san wani jinin sarauta. To masha Allah. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Wato in kika ga ana yaba kyawunsa kaɗan ma kenan, ga kuɗi sun zauna daga gani ai Zai ta ji daɗi wallahi." Cikin kuka Zai ta ce, "Ku wannan ya dama, ni duk hakan baya gabana don ba shi ne zaɓin raina ba." Tana faɗin hakan ta miƙe da gudu ta shige toilet, nan ta murza wa ƙofar ki ta jingina bayanta da ƙofar toilet ɗin ta shiga kukan tausayin kanta. Su Rahama zaune suka yi zugum suna jin duk babu daɗi, inda ga baki ɗaya sun rasa gane inda zancenta ya dosa. Habiba ce ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Kar ku damu da maganganun Zainab. Tana haka ne kawai saboda tension ɗin rabuwa da gida. Kun san ba daɗi, duk yadda ka kai da son mutum, idan ka ga za ka rabu da iyayenka dole ne ka zubar da hawaye akan haka." Sai da ta ci kuka mai isarta sannan ta wanke fuskarta da sabulu, ta ɗauro alwala ta fito. Ko da ta fito, kin daga kai ta yi ta kalle su, ta wuce ta ɗauko hijabinta ta zauna ta tada sallar la'asar, kasancewa lokacin sallah yayi. Nan su ma suka tashi suka ɗaɗɗauro alwala suka zo suka gabatar da sallah. Suna nan a zaune wata kanwar mom ta shigo, ta wuce toilet ta haɗa ma Zai ruwan wanka wanda ya sha turaruka kala-kala masu ƙamshi sosai. Haka ta miƙe tana turo baki, a haka ta cire kayan ta shiga wanka. Maimakon ta yi wankan, kuka ta zauna ta shiga yi babu ƙaƙƙautawa. A ƙarshe da ta gaji ta fito. Ta yi kusan awa guda a toilet ɗin sannan ta fito, inda ta ga ba kowa a ɗakin sai Anty Halilos kawai. Zama ta gaban mirror ta goge ruwan jikinta tsaf sannan ta shafa lotion. Nan Anty Halilos ta fara tsantsara mata kwalliya, a goge can a shafa wancan, haka aka yi kwalliyar har Zai ta gaji ta kagara a sake ta haka, amma sai gab da magariba aka gama kwalliyar. Ita kanta ta kalli kanta a cikin mirror sai da ta tsorata da kyawun da ta yi, ta daɗe tana kallon kanta. Ita ma Anty Halilos tana gefe tana kallonta tana murmushi, don ita kanta da ta yi kwalliyar abin ba ƙaramin burge ta yi ba. Yarinya ta yi kyau sosai. Kayan da aka fito mata da su ne Anty Halilos ta ɗauko ta bata, jin ana kiran sallar magariba nan ta saka sannan ta yi sallah. Bayan ta gama, ta je mata kai ta yi, ta gyara mata gashin kanta sannan ta saka mata sarƙar gold ɗin da mom ta bata a sa mata. Material sari ne a jikinta, nan ta yafa mata gyale, kayan wani irin kyau ta yi kamar ba ita ba. Anty Halilos kanta sai da ta ja da baya tana kallonta ta ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya wannan kyakkyawar halitta. Zainab, kin ga yadda kika haɗu kuwa? Daman haka kike da kyau ba mu sani ba." Shiru Zainab ta yi, nan Anty Halilos ta ɗauko perfumes masu ƙamshi da daɗi ta feshe ta da su. Jin ana knocking ɗin ƙofar yasa ta riƙe hannunta suka fito falo. Gabaki ɗaya mutanen da suke falo ido suka zuba wa Zainab tare da furta "Masha Allah." Nan waje ya kacame ana taiba kyawun da Zainab ta yi, su Biba ko hotuna suka zo suka dinga baza mata kamar ba za su daina ba. Sadiya yar mom ta zo ta ja ta ta nufi part ɗin mom da ita. Mom da take zaune tare da friends ɗinta ta miƙe ta riƙe hannun Zainab suka nufi part ɗin dad da ita.
Zaune suka same shi shi kaɗai a falon, sai da suka kusan zuwa kusa da shi nan Zainab ta yi saurin zama a ƙasan kafet tana hawaye. Mom ce ta ja hannunta ta kai ta kusa da Dad, fuskar ta ɗauke da damuwa. Sallama Dad ya tare da godiya ga Ubangiji, sannan ya fara yi mata nasiha ya ce, "Zainab, Allah ya yi miki albarka, hakika ke ɗiya ce mai biyayya, sannan abin so ga kowace iyaye. Yau ranar farin ciki ce a gare ni da Ubangijin da ya bani ikon sauke nauyin da yake a kaina na ganin na aurar da ke. Alhamdulillah, tun daga tasowarki har ƙuruciyarki ba zan ce ga wani laifi ko abu marar kyau da kika yi min ba. Don haka yadda nake yabanki, to ba na shakka akan auren da kika yi, don na san ba za ki taɓa bani matsala ba. Za ki zauna da mijinki da kishiyarki lafiya, wannan shine fatana. Sannan ki riƙe mijinki, ki ji tsoron Allah ga duk abin da za ki aikata, domin aure bautar Ubangiji ne, ba abin wasa ba. Zainab, ko da sau ɗaya kar ki sake ki cutar da mijinki ko ki cutar da abokiyar zamanki, ko da a ce da kallo ne. Sannan ki riƙe mijinki da sirrin mijinki, ki toshe kunnuwanki, kar ki ji, kar ki gani, ki dinga kyakkyawan zato a gare shi, sannan ki mai da kanki tamkar baiwa a gare shi. Duk abin da ya ce yana so ki yi masa daidai iyawanki. Ki kula da haƙƙin mijinki, domin Ubangiji baya yafa haƙƙin wani idan ka zalunce shi. Kada ki yarda ki cutar da shi, banda faɗa da miji, domin wannan ba tarbiyyar gidanku ba ce. Ba ki taso kin ga mahaifiyarki tana faɗa da ni ba. Ina so ki koyi da halayyarta masu kyau. Sannan ga kuɗin sadakin ki nan 100,000, zan aiko a kawo maki." Tun da ya fara magana Zainab take kuka har da shasheka. Murmushi Dad ya ce, "Mom, ko kina da abin da zaki faɗa ne?" Mom da take danne kukanta cikin sauri ta ce, "A babu abin da zan faɗa, duk abin da zan faɗa mata ka riga da ka gama faɗar su. Sai dai Zainab, ina ƙara gargaɗin ki da biyayya, kwalliya, tsafta, haƙuri, duk abin da zaki yi ki yi shi cikin ilimin da Ubangiji ya baki. In kika riƙe waɗannan su su kaɗai sun ishe ki rayuwar zaman aure. Na hore ki da haƙuri, domin shi ne ginshiƙin zamantakewar aure a kowace ma zamantakewa, ba iya aure kawai ba." Cikin kuka ta ce, "Dad, Mom, insha Allah zan yi duk abin da kuka ce min in yi. Ina neman afuwar ku akan ɓata muku da na yi. Hakika ko iyayena ne kuma abin alfahari na." Dad ne ya ce, "Babu komai Zainab, baki mana komai ba. Idan ma kin mana, wallahi mun yafe miki duniya da lahira." Dago jajayen idanunta ta yi ta kalli Mom. Ai Mom kamar jira take yi sai hawaye. Cikin sauri ta sadda kanta ƙasa tare da cewa, "Allah ya baku zaman lafiya, Zainab." Daddy ne ya ɗauko wayarsa ya kira anti ƙanwar Mom, nan ta shigo ya ce su tafi da Zainab. Tana riƙo hannun Zai cikin sauri ta miƙe da gudu ta je ta faɗa jikin Mom tare da riƙe ta gam, tana wani irin kuka mai shiga rai. Mom bata san ita ma lokacin da ta fashe da kuka ba. Da ƙyar Dad da anti suka ɓamɓare su, sannan anti ƴar Mom ta ja Zee suka fita. Lokacin falon duk babu mutane, sun je sun shige motocin da aka kawo domin tafiya da amarya. Motoci ne da yawa suka jeru. Biba da anti yar Mom ne suka kama amarya suka kai ta wajen wata haɗaɗɗiyar mota da take tsakiyar motocin. Nan suka buɗe suka saka ta a ciki, sannan Biba ta shiga gefenta ta zauna. Jikin Biba ta faɗa tana mai ci gaba da kuka mai matuƙar tsuma zuciya. A jere motocin suke tafiya gwanin ban sha'awa, inda suka nufi unguwar da ke Jambulo, can jihar Kano. Gaban wani katafaren gida motocin suka tsaya, aka fara hon. Da sauri mai gadi ya zo ya wangame masu gate ɗin gidan, nan aka fara cinna hancinan motocin zuwa cikin makeken gidan. Babban gida ne sosai, duk flowers sun zagaye ko'ina da za ta sada ka da cikin gidan. Amarya aka fito da ita, nan aka yi gaba da ita, har lokacin tana kudindina cikin mayafinta tana kuka sosai. Ana shiga da ita part ɗin biyu ne a jere, nan aka wuce da ita part ɗin gefen dama. Ana shiga wani irin katon falo ne wanda ya sha maka-makan kujeru masu kyau da tsada 'yan Italiya suka bayyana. Komai na cikin falon ash ne, ash and black color ne. Wata makekiyar plasma ne manna a bangon ɗakin. Daga ƙasa kuma wani Chinese carpet ne an shimfiɗe shi mai laushi sosai, duk gashi-gashi ne a jikinsa. Two bedroom ne suna opposite ɗin juna. Daga gefen hagu kuma wata 'yar ƙofa ce da za ta sada ka da kicin ɗinta. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin aka shiga da ita, nan mutane suka yi ta yabawa suna santin kyawun da gidan ya yi, wasu suna ɗaukar hotunan bedroom ɗin da aka shigar da ita. Ɗaya bedroom ɗin shi kuma ƙawata shi aka yi shi ma da kaya na ban mamaki, inda ya kasance shi ma ash color. Komai na ciki ash and black ne.
Sai toilet daga can gefe. Saman gadon aka zaunar da ita, nan mutane suka fita suna ƙara zagayawa suna yabawa da kyawun gidan, nan suka batta ita kaɗai tana ta kuka, sai can aka ce su fita don a mai da su gida. Biba da anti yar mom ne kawai suka jira, nan suka ƙara gyara mata gidan ya fito ya ras da shi. Rike Biba zai ta yi don kar ta tafi ta barta, cikin dabara ta ba anti yar mom mayafinta ta fitar mata da shi. Kallon zai ta yi da har lokacin take ta kuka ta ce, "Haba Zainab, dan Allah ki daina kukan nan haka nan mana." Cikin kuka ta ce, "Please Biba, kar ki tafi ki bar ni, ki kwantar da hankalinki, babu inda zan je, a nan zan kwana. Yanzu bari ki gani in yi sallah." Nan ta miƙe ta shimfiɗa da duma ta yi sallar isha. Tana gamawa ta ce, "Zainab, ki zo ki yi sallah mana kema." Babu yadda ta iya, nan ta sauko ta je toilet don ta ɗauro alwala. Sannan ta kabbara sallah. Tana cikin sallah ne Biba ta samu ta laluba ta fice ta bar gidan. Ta dadda anti yar mom tana jiranta, nan suka shiga mota suka tafiya su. Lokacin da ta gama sallah, ganin bata ga Biba ba yasa ta yi tunanin ko tana falo. Nan ta ci gaba da tasbihinta. Bayan ta gama, jin shiru yayi yawa ne yasa ta fita falon, amma shiru. Nan ta saddakas da cewa Biba ta tafi ta batta. Koma ta yi ta hau saman gado, nan ta shiga rusa kuka kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Haka ta yi ta kukanta har wajen ƙarfe 11. Daga ƙarshe bacci ya awon gaba da ita. Tunda ta fara bacci ba ita ta farka ba sai da garin Allah ya waye, gari ya haske sannan ta farka. Ba ta yi mamaki ganin ta ita kaɗai ba. Cikin sauri ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta gabatar da sallar asuba. Bayan ta gama, bin ɗakin ta yi da kallo, tana mamakin irin maƙudan kuɗaɗen da Dad ya kashe mata. Daga ƙarshe ta miƙe ta fito falon. Nan ma falon komai ya ji. Ɗaya bedroom ɗin ne ta buɗe, nan ma kaya aka zuba mata, komai na cikin bedroom ɗin royal ne, maroon color shi kuma. Bin ko ina take yi da kallo, sannan ta fito ta nufi kicin. Tana shiga, nan ma an zuba mata kayan kicin sosai. Wani irin tausayin iyayenta ne ta ji ya kama ta. Cikin ranta ta ce, "Allah sarki Daddy na." Bata ankara ba sai jin kwalla ta yi ta cika mata idanu. Fitowa ta yi, wata 'yar ƙofa ce ta hango daga can gefe ta nufa. Tana buɗewa, wani irin makeken falo ne wanda aka zuba masa maka makan kujeru coffee and brown color. Daga can jikin bango an manna katuwar plasma. Daga can gefe dining area ne, sai wata ƙofa da za ta sada ka da wani guri na daban wanda bata san ina bane ba. Ko ina ta gani ya yi kyau sosai. Falon ta dinga bi da kallo, sannan daga baya ta juya ta koma room ɗinta. Kayan jikinta ta cire ta shiga wanka. Bayan ta fito, gaban dressing mirror ta zauna ta ɗan yi shafa, sannan ta je ta buɗe wardrobe ta fiddo lace ɗinta maroon color, ɗinkin riga da skirt. Bayan ta gama feshe jikinta ta yi da turarurruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta je ta hau gadonta ta zauna. Nan ta haɗe kai da gwiwa tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan mijin nata. Tunowa ta da ranar da aka kai ta gidan Khalil, haka ta kwana ita kadai. Murmushin bakin ciki ta yi ta ce, "Ni kuma kalar tawa kaddara kenan." Tana ji aka buɗe ɗakin aka shigo, amma ta share ta ki ɗagowa. Ƙamshin turaren da ya daki hancinta ne ya sa gabanta ya yanke ya faɗi. Tabbas ta taɓa sanin irin turaren. Cikin sauri ta ɗago kai ganin kowane ne zai shigo cikin ɗakin. Gabanta wani irin mummunan faɗuwa yi lokacin da ta haɗa ido da Anwar da yake tsaye fuskarsa a haɗe, gabaki ɗaya hannunsa a zuba cikin aljihun wandonsa. Cikin in'ina ta ce, "Ya Anwar, kai ne? Ya aka yi ka zo nan? Ko ka san dama mijin da Dad ya aura min ne?" Shiru yana binta da kallo, ganin haka yasa ta ce, "Ka yi min magana please, ko kai ne mijin nawa?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Zainab, ina so ki sani na aure ki ne ba don komai ba sai dan Dad, dan shi ne yasa na aure ki." Zuba masa manyan idanuwanta ta yi tana kallonsa cike da mamakin maganarsa. A hankali ta ce, "Ya Anwar, dama kai ne Dad ya aura min? Ya aka yi hakan ta kasance? Ina ita Azimar take?" "Eh, ni ne, amma ko ɗaya kar ki taɓa tunanin ina son ki ne na aure ki, dan ni san ba kya gabana, kamar yadda kika furta ba kya sona a baya, ba kya ƙaunata, kin tsane ni, to ni ma haka ne, ba na son ki, ba son ki nake ba, domin Azima ita ce zaɓar. Ita kaɗai nake so, zan zauna da ke ne kawai bisa umarni amma ba don so ba." Hawaye ne suka fara gangarwa daga idanunta, da sauri ta shiga girgiza kai ta ce, "A'a ya Anwar, wallahi ban tsane ka ba, tun farko kai ne ya dace in so." Cikin ɗaga murya ya ce, "Ƙarya kike yi Zainab, Kebi shine fi dacewa ki so, kuma shi kike so. Ni ma kaina rashin sani ne yasa na ce ina son ki. Ashe abin da ban sani ba shakuwa ce kawai a tsakanina ni da ke, amma ba soyayya ba. Saboda sai daga baya na gane cewa ba ke ce zaɓin raina ba. Shakuwa ce kawai ta yi tasiri a tsakanina ni da ke, bayan haka babu komai." Haɗe kai ta yi da gwiwa ta fara kuka mai tsuma zuciya, tana so ta yi masa bayani amma ta kasa.
Juyawa Anwar ya fice daga room ɗin, fuskan nan tasa a ɗaure tamau babu alamar fara. Ci gaba ta yi da kukanta mai taɓa zuciyar mai saurare, tana jin wani irin son Anwar na fuskarta. Maganganunsa ne suka ci gaba da yi mata yawo a kunnanta, nan ta kife kanta a saman gado cikin kuka ta shiga cewa, "Ya Anwar, me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka kasa gane ina son ka? Wallahi ban taɓa son wani bayan ka ba." Tunuwa ta yi da Azima da ya ce nan da wata guda za ta shigo cikin gidansa. Nan gabanta ya ci gaba da dukan uku uku don ta san ta yi wasa da damarta a baya. Nan ta shiga tuno irin rayuwar da ta yi a gidan Khalil, cikin ranta ta ce, shi kenan, ni kuma tawa kaddara kenan. Haka ta ci kukanta ta koshi, a gefe guda kuma tana jin daɗi da ba wani ne daban ɗin ta aura ba, zaɓin ranta ta aura. Ko babu komai za ta jure duk wulaƙancin da Anwar zai yi mata. Za ta ɗauke shi tunda ta ɗauki wanda Khalil ma ya mata, ballantana kuma na wanda take jin shi ne zaɓin ranta. Kwanciya ta yi lamo tana tunanin irin rayuwar da za ta yi da wanda take so amma shi baya ƙaunarta. Tana nan kwance ya shigo, still dai fuskarsa babu walwala, ya ce, "Ki fita ki je ki yi breakfast." Ba tare da ta juyo ba ta kalle shi ba ta ce, "Na ƙoshi." Ido ya zuba mata ba tare da yayi magana ba. Jin shiru bai ce komai ba ya sa ta juya ta kalle shi. Ganin wani irin kallo da yake mata ya sa ta miƙe ba shiri ta wuce gaba, yana binta a baya. Suna fita can main falo ya shiga, ta bi bayansa. Dining area ya nuna mata ya ce, "Ki je can, ga breakfast ɗin ki can, ki samu ki ci." Ba tare da ta yi magana ba ta wuce ta nufi dining ɗin. Bin wajen ta yi da kallo, ta ga shi kan shi dining area ɗin ya burge ta. Aka ta ja kujera ta zauna, ta haɗa tea kaɗan ta sha, tana gama sha ta tashi ta koma room ɗinta. Hankalinta ya kwanta ba laifi da ta ga ba wani ne daban ta aura ba, wanda take so ɗin ne ya zama mallakinta. Sai dai ta yaya za ta iya zama da shi tunda yanzu Anwar ya rikide mata, ya zame mata abin tsoro? Anwar ko da ya koma room ɗin shi, wanka ya shirya, sannan ya ɗauki key ɗin mota sai ya fice ya bar mata gida, ya kasance ita kaɗai ce a cikin gidan babu kowa. Ba ita ta farka ba sai wajajen azahar, shi ma ɗin ringing ɗin wayarta ne ya tada ita. Ba tare da ta buɗe idanuwanta ba ta lalubo wayar ta yi picking. Murya Anwar ta ji ya ce, "Wai aikin me kike yi tun ɗazun ana ta knocking amma baki buɗe masu ba?" Cikin muryar bacci ta ce, "Bacci fa nake yi." Kashe wayar yayi ba tare da ya ji me za ta ce ba. Nan ta samu ta miƙe da ƙyar saboda wani irin knocking ɗin da ta ji ana yi, ta fita ta buɗe ƙofar. Faɗinta daidai wata ƙofa da take tsakanin gurin ta ji ana buga ƙofar. Tana buɗiya ta ga Jummai mai aikinsu ce. Cikin jin daɗi ta ce, "Jummai, ke ce?" Juyawa Jummai ta yi ta kalle ta ta ce, "Eh, ranki ya daɗe, ni ce. Yo ashe ma nan ne ƙofar, ni kuma na tsaya a can ina ta faman bugawa." Murmushi Zai ta yi ta ce, "Eh, nan ne, ki shigo mana." Basket ɗin da ta ajiye mata ta ɗauka, nan ta bi bayan Zai suka shiga falon. "Inna lillahi, uwar ɗaki na, wannan gidan din naki ne?" Jiwa Zai ta yi tana kallonta, ta ga ta saki baki tana bin ko'ina da kallo. Murmushi ta yi ta ce, "Ki zauna mana, Jummai." Zama ta yi dirshan a ƙasa ta ce, "Wallahi uwar ɗaki na, ke dai kin ji daɗin ki, wannan irin gida haka da lauya ya gina maki duka naki ne ke kaɗai? Kai Jummai, ke dai bakin ki baya rabo da magana, ga ki da abin dariya. Ya su mom suke?" Sai a lokacin Jummai ta gaishe ta ta ce, "Duk suna nan lafiya lau, ita ce dama ta aiko ni ka muku abinci." "Allah sarki mom, ki gaishe ta, na ji daɗi sosai da ta hutar da ni." Washe baki Jummai ta ce, "Ai ba za a bar ki ki yi girki ba tun yanzu, ai bai dace a barki ki yi girki ba, ke da kike cin amarci." Murmushi kawai Zainab ta yi ba tare da ta yi magana ba. Miƙewa Jummai ta ce, "To uwar ɗaki na, ni zan wuce, kin san Hajiya ta ce min karin daɗe, ba don haka ba da wallahi a nan zan yi zamana. Maimakon ta bar min ke ki zauna sai zuwa an jima kya tafi. A'a, ke dai bari in tafi, akwai aikin da zan yi. Kin san yau 'yan Sudan za su tafi, don tun ɗazu daɗin ki ya je yankar musu tikiti, na ji ya ce jirgin sama za su bi, wai kuma da maraice ma za su tafi." Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki sa anti yar mun. Ai na ɗauka za su shigo nan kafin su wuce, ai kam dai yau za su tafi su bar mu da kewarsu." Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade